بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darasinmu na electronic a aikace, electronic a aikace. A darasin da ya gabata muka ce mun riga mun zo safha na 20, saboda ba mu da oscilloscope, oscilloscope namu ya lalace, wanda kuma sayen shi bayan tsadan babu a nan wajen, sai a online zan saya. Kuma in ka saya ba zai zo da wuri ba, sai nan da bayan kafin mu shiga term ɗin gaba zan siyo mu kalli abin baya. Muka ce yau za mu fara kan electrical circuit, ga inda ya fara. Shine muka ce menene electrical circuit. Yau a practical namu za mu ga electrical circuit, amma dole mu ga gangaren theory kafin mu zo practical. Theory shine karatu haka a karance, practical kuma muka ce a aikace. To duk da ɓangaren a aikace ne ba zai mu fahimta ba, sai mun sake taɓa wannan. A nan wajen gashi nan, sai muka ce menene electrical circuit. A nan muka ce menene electrical circuit, duk da akwai fassararsa a nan. An electrical circuit is a complete loop of a conductor that provides a path for the flow of charge or current. Electrical circuit ba komai ba ne, cikakken wani abu ne da aka hada, wani loop ne da aka hada, cikakken kayan wuta da aka hada, a ce ma da allo, da waya, da resistor, da LED, da kaza da kaza, cikakke an hada, wanda kuma babu wani hanyar da electron zai fita ya gudu, an riga an rufe, an yi looping nashi, a haɗe yake. Electron nan batir ne, 12 volt muka ce B, daga an ce ma B batir ne ake nufi a nan, 12 volt. Idan electron suka fita ta nan wajen, nan wajen shine ja plus, nan wajen shine baki minus. Idan ya fita, suka fita da gudu ta nan, za su zo su shiga nan, su sake zuwa, zo su shiga nan, su yi haka, zo su ƙara fita, ba inda za su iya tafiya, an riga an rufe. To cikakken wani kayan wuta da aka rufe, ba inda electron zai fita, kawai an bar hanyar da electron zai yawo, shi ake cewa me? Ake cewa circuit. Circuit, electrical circuit. Ba za ka karanta U ɗin nan ba, silent ne muka ce electrical circuit. Electrical circuit, circuit ɗin kayan wuta, haɗaɗɗen wani allo ko kayan wuta inda electron yake samu ya yi yawo ba tare da ya je wani waje ba, sai ya gama yawonsa sai ya zo ya ƙara shiga ta nan, ya gama fita, yana ta zagaya har zai mutu ya ƙare. Me yake kashe su? Zafi. Lokacin da wannan gulob ɗin ya kunnu, in ka taɓa za ka ji akwai ɗumi, resistor nan ma akwai ɗumi, sai zo su wuce, sai ɗumin ya ƙona su, su shiga ta nan ya ƙona su. Wata rana an jima can sai ka ga batir low. Me ma'anan batir low? Current sun gaji, sun zama babu, wani ya mutu, wani ya tarwatse, wutan ba zai kunnu ba, sai ya ce ma batir low, sai ya mutu, sun riga sun mutu. Sai ka sake sa wuta, ka sake bashi caji, electron ɗin sai su wuce, su wuce, su cika cikin nan, sai ka zo ka sake kunna, sai su dinga guduwa, suna guduwa har su gaji su mutu. Idan ka sake ba su caji, sun samu rai. To nan kuma na DC kenan, a wutan DC. Nan kuma za ku ga menene? Wutan AC. Muka ce socket, socket na NEPA. Socket na NEPA koyaushe za ka ga kai nawa? Kai uku. Muka ce na saman nan koyaushe shi earth, earth kawai za a jona shi ne ya zo ya shiga cikin ƙasa. A cikin darasinmu na farko mun faɗa, duk lokacin da aka samu matsalar wuta a nan da nan, ya zo ya taɓa jikin gini ko ya taɓa ƙarfe, in ka zo ka taɓa ba zai ja ka ba. Amma in babu earth ɗin nan, duk lokacin da wannan wayan ya zo ya taɓa jikin socket ɗin, in na ƙarfe ne ko akwai wani waya a jiki ya taɓa, ko wani ƙofa ko window ko wani abu, kai baka sani ba, ka zo ka ɗaura hannunka a nan, sai ka ga wuta ya ja ka. In wutan yana da ƙarfi sai dai ka ji ka faɗi a sume. Kai gashi ba wuta ka taɓa ba, wani ƙarfe ka zo ka taɓa ko kwanon nan sai ka zo ka taɓa, ashe wayan nan ya taɓa jikin kwanon ko ya fita ta nan ya ɗan taɓa. Yau da gobe iska yana goga har zai zo roban ya fita sai ya taɓa, ashe ba earth. Baka sani ba, kana taɓa kwanon nan sai dai ka ji ka yi sama ka faɗi. To don haka za a sa me? Za a sa earth sai ya yi ƙasa. Duk lokacin da wannan live, L ɗin nan ma'anansa live shine wuta mai asali mai rai ɗin nan, neutral shi bai da wuta, mai sanyi, live mai wuta, neutral wanda bai da wuta. To su biyun nan Lokacin da wannan ɗin ya je taba jikin wani ƙarfe, in akwai earth, shikenan sai ya bi earth ɗin, sai ya yi kasa, ma'anan earth kasa, sai ya wuce kasa. Ko ka zo ka taba ko ina ba zai ja ka ba, amfaninsa. Amma yawanci ba mu amfani da shi yanzu a gida saboda rashin bin ka'ida. To in ka zo ka sa a socket, ga wayan ka ɗaya da ake kiransa new abin nan live waya mai wuta, sai ya zo ya shiga jikin R1. Mai R1? Resistor 1. Idan guda ɗaya ne a cikin circuit ɗin kawai za a ce mar R ko ya tsaya ko R1. Idan su da yawa ne sai a ce R1, R2, R3, ana ta irgawa resistor 1, resistor 2, resistor 3. Nan fa D1. Me ma'anan D1? Diode 1. Idan su da yawa ne D1, D2, D3, D4. In ka ba so ne fa sai a ce C1, C2, C3. To yanzu muna da R1 da D1, resistor 1 da kuma diode 1. Idan ka ɗauko wutanka na LL, live kenan, sai ya zo ya shiga cikin resistor nan. Idan ya fita a cikin resistor nan, sai ya zo ya shiga cikin diode ta positive, sai ya cire positive a nan. Nan kuma lamp, in ka ga wannan tambarin ko haka aka yi ko haka aka yi, duk wuta ake nufi, lamp wuta, sai ya zo ya shiga. Idan ya shiga kuma sai ya fita ta nan, sai ya zo ya kara koma socket, sai ya fita. Haka yana ta yi yake zagayawa. To wannan da wannan duka me sunan su? Circuit. Practically, a aikace circuit. Idan ma'anansa kake so, ko lokacin exam an tambaye ka ko a makaranta, an electrical circuit is a complete loop of a conductor that provides a path for the flow of charge or current. A nan gashi nan mun faɗa da Hausa, ko ba nan bane na wannan nashi gashi nan. To muna so mu kalli wannan a aikace. Wannan a theory mun yi, mun ɗora a YouTube, mun sa a kwamfuta. Me muke so mu gani? Muna so mu gani practically. Wannan kuma menene? Sai muka ce menene Ohm's law? Dama mun ce za mu fara akan Ohm's law. Idan har za ka yi magana akan resistor ko LED, yadda za ka saukar da yanzu wannan lamp ɗin 3 volt ne, voltage 3. Socket fa 200, 200 da nawa muka ce? 220 AC. Wannan kuma fa 3 volt DC. To kana so ka kunna wannan da wutan gida mai 220, shi kuma yana son kawai 3 volt ne kadai kuma DC, nan AC nan DC, ya zan yi? To aikin resistor yake zuwa. Nan ma ina da batir na mota ko batir ɗin Keke NAPEP, yana da voltage 220. Na kawo LED ɗina mai 3 volt, 3 volt kuma DC. Ina so in kunna, ko irin yadda masu Keke NAPEP suke yi a cikin Keke NAPEP, in ka iya abin nan, sai kana so ka kunna wuta da batir ɗin Keke NAPEP, ko kana so ka yi caji, ko kana so ka yi wani abu, amma batir ɗin 12 volt ne. Ko mai mota yana so ya kunna wani abin da bai wuce 3 volt ba, amma kuma batir ɗin 12 ne, ya zai yi? Aikin resistor. Resistor kuma duk lokacin da kace za ka yi amfani da shi ba zai yi ba sai ka san abin da ake cewa Ohm's law. Ohm's law, kanunin Ohm, wato doka ko tsari da Malam Ohm ya tsara. Wani babban abin nan ne na Germany, wani bature ne shi ya ka'idan nan. Su dama an suka zo ba sa mutuwa sai sun bar wani abu mai amfani a duniya. Ya yi tunani, ya buga, ya buga, ya cire wani ka'ida. Duk wanda zai amfani da resistor in bai san wannan ba, ƙarya yake, ba inda zai je. Ko makaranta ka je, ko a university, ko a Ramat, ko a ina, ba za a koya ma kayan wuta ba sai an koya ma wannan. In baka san wannan ba, ba inda za ka je. Ana kiransa Ohm's law. Za mu yi sa a aikace, amma yanzu sai muka ce bari mu kawo theory. Za a sa ma V a nan, za a sa ma I a nan, a sa ma R a nan. Wannan shine tambarin da ko ina za ka gani. V ma'anansa me V yake nufi? Voltage ko volt. I kuma yana nufin current ko amp. R kuma yana nufin resistance. To duk lokacin da kake son V, za a ce volt kake so ka gane. Ni ina so in gane wannan abun voltage nawa ne a jikinsa. Ba misali ba rubuta komai a nan ba, ba rubutu, voltage nawa ne. In ka iya ka'idan nan za ka iya gane. Ka ce R times I times R. Za a ce I R, ma'anansa akwai times a tsakaninsu, dole sai ka iya maths ko kaɗan. Za ka ce I times R shi zai ban V. Sai ka buga ka ce I current nawa ne a nan? Kaza ne. Times R, resistor nan nawa ne? Kaza ne. Sai ka ce to ashe wannan voltage kaza ya ci kenan. Ko ba a rubuta ma ba, kawai za ka faɗa kamar aljani ne suka faɗa ma, kamar wahayi aka yi ma, idan ka iya kayan wuta. Idan kuma wani yana so ya gane ni wannan milliamp nawa yake ci, ban sani ba, in dai ka san Ohm's law, kawai sai kai ba ruwanka, sai ka zo ka ce to ta yadda ake gane milliamp ɗin da yake nan, I kenan shine current. Sai ka ce P over V over V over R. A raba voltage ɗin Akan resistor shi zai ba da I, V over R shi zai ban I. Sai ka ɗauki calculator ka ko a kai ka ce 12 a raba da wannan nawa ne? 1000 ne, 500 ne, 300 ne, 100 ne, 150 ne, kai ka sani in an rubuta. Sai ka ce ga voltage ɗin 12 ne, V 12 a raba shi akan R, sai ka ga ka samu nan, sai ka ce nan milliamp kaza ne. Mutum sai ya rasa ta ina ka gane, kai ba mita ka auna ba, ashe ka riga ka san Ohm's law. Idan kuma wani ya zo ya ce ma shi ba R yake so ba, shi I ɗin nan, resistor nan gashi ba a sa fenti ba, balle ya ce BB Roy of Great Britain has very good wife, babu. Shi ba bai da multimeter, ko ya sa bai iya ganewa ba, ya zai yi? Amma dai ya san nan 12 volt, ya san nan kuma 3 volt ko kuma 20 milliamp, ya zai yi? Sai ya ce ma malam Ohm ya riga ya faɗa ma. Sai ka ce ina buƙatar resistor nan in gane, sai in ce B over I, B over I, in kawo B din in buga shi akan I, in ɗau in raba shi kenan, ma'ana rabawa over rabawa, in raba 12 a raba shi akan I. I ɗin nan za a ce ma 0.02 milliamp 20. Idan ka buga sai baka resistor, sai ka ci ai resistor nan ohm kaza ne, kuma gashi ba a rubuce ba a ciki, kai ba ka da multimeter. A nan za a fahimci cewa lalle kai kayi karatun wuta, da gaske kake, abin da ilimi kake yi. Idan ka je wajen masu gyaran rediyo, masu gyaran TV irin na da na gargajiya, ba su iya wannan lissafin ba. Ka kai musu TV ya lalace, ka kai rediyo, idan suka ga resistor nan ne ya mutu, sun san iliminsa, sun san ya mutu, ko sun san hanyar da yake wuce ya mutu, ko ya ƙone ya nuna alama, sai su ɗauki kayan wuta tsofo tsofo ko rediyo ko TV su duba. In sun kalli kawai resistor irin wannan girman su ɗaya haka, ko kuma jikin nasu ya ɗan kama da haka dai kalan haka, kawai sai su cire su sa. Idan kuma baka iya wannan ban kasa ka gyara abin yana yi, amma kuma nan da kwana kaɗan zai ƙara lalacewa. Shi yasa yau ka kai TV a gyara, bayan ka je gida kwana 2 sai ka ce wallahi ya daina, hoton baya nuna mai kyau, muryan baya fita. To ba su iya irin wannan ka'idan ba. Shi kawai zai ɗauki wani board ne ya duba, ya duba, sai ya cire sai ya sa. Amma wanda ya iya wannan ba zai taɓa cire ya sa ba. In ya duba sai ya ce sai ya kai ohm kaza, nan kaza yake nufi, nan kaza ake so. Idan bai auna ba, ba zai sa ba. Komai na duniyan nan, duniya da lahira, Allah bai tashi halitta ba, komai Allah yana yin sa ne da lissafi. Shi yasa lahira ma aka ce ranar lissafi, yawmal hisab, komai da lissafi. To su wayannan ba sa yi da lissafi. Idan suka yi maka sai ka ga wata ran hoton baya fita, muryan baya yin kyau, ba ya lalace, yana cin batir, tunda aka gyara min ban ji daɗin sa ba, batir yana karewa da wuri, tunda aka gyara baya haske, kai ta matsala. Ashe wanda ya maka din bai bi ka'idan nan ba. Idan ka riga ka san wannan, to ka gama da kayan wuta. Ohm's law ko ina za ka je a kai za a yi ta ɗaura ma. Ba zai yi ka san wannan ba kuma sai ka san maths. Maths ɗin nan akalla idan ka iya wayannan abubuwa huɗu da kullum muke maimaita muku, plus, minus, da kuma equal, da kuma divide by, shine za a ce ma over. Wayannan in ka sani, ka san abin da ake ce masa fraction, yadda ake raba abu ɓangare ɓangare, gutsire gutsire, shikenan ka gama da wayannan. Gashi nan ba mu da ilimin maths, ba mu iya calculation mai kyau ba, amma me yasa ka dan iya wayannan ƙananan abubuwan naka, ko a ina sai ka je ka buga. Wani malamin da yana university ya iya maths, yayi kaza ma, bai sai cire ma ba, amma kai ka dan iya maths naka na primary kaɗan, in har ka fahimci fraction, ka fahimci wayancan abubuwa hudun na primary, ka san menene Ohm's law, idan ka zauna ka cire wannan abun, wani yana university, wani professor ma bai isa ya cire ba. Saboda me? Bai riƙe wannan ba. Zai zo ya ta surutu a blackboard, amma aka zo aka ce an yi masa haka, na ka sa mana resistor nan wani ya kamata a sa, LED ɗin nan ya yake, bai isa ba. Me yasa? Saboda ya ke mayar da hankalinsa a ɓangaren practical, ya koyi menene Ohm's law. To gashi nan duk wannan surutun akan menene Ohm's law, shi yasa na haɗa maka da inda kaga ake ture wannan. To yanzu wannan ɓangaren theory ne na ɗan faɗakar da kai. Za mu zo mu yi ɓangaren bidiyo wanda za mu zo gashi nan mu sa ɗin, mu kunna wutan NEPA 220 ya kunna mana LED ka gani. Mu kawo batir da bari mu sa LED ɗaya, sai ka ga ya ƙona in ba resistor. Idan muka auna wannan muka cire mu sa, sai ka ga yayi daidai. Idan muka ce nan wajen ohm kaza ne, in ka ɗauki calculator a bisa ka'idan nan kana buga, sai baka daidai. Idan muka ce nan voltage kaza ne. To amma ganin cewa yanzu haka ni ma zan je in yi test. Da na ce yau ɗin nan double za mu yi, ni ma ina da karatu yanzu zan tafi. Yadda na zana wannan, kar kowa ya taba. Idan na dawo za mu yi Na theory. Ina zuwa za mu ɗaura na theory akai yadda na zana ɗin nan akan karatun nan za mu ɗaura. In kalle sa a yadda na bari, za mu zo mu yi akan breadboard, mu yi maka na practical ɗin ka kalle sa. Kuma zan baka aiki a cikin hutun da muka yi nan na sati. Zan baka resistor ɗin idan na ga cewa ka cancanci a baka, zan baka LED guda ɗaya, ka je ka gwada abin ka gani, ka tabbatar yayi. In baka riƙe Ohm's law ba, ka je duk inda za ka je inda ake karatun electrical, za ka je ka gama ne ka yi shirme a doki kwali a baka, amma kai banza ma ya fi ka. Idan ka kuskura wannan tsarin na Ohm's law, wani bature ne ya cire ka'idan nan, in ka bari ya kubuce maka, to gwara ka daina maganan kayan wuta kawai. Duk wanda bai san resistor da ka'idar resistor ba, bai san me V da I da R ɗin nan yadda ake sarrafa su ba, to kawai ka bar kayan wuta ka koma gefe, ko ka je ka ɓata kayan mutane, ko ka kashe kanka, ko ka yi kaza, za ka dinga yin barna sai ka san wannan. Don haka za mu mayar da hankali a practical ɗin, shi yasa na kawo theory. Idan na je na dawo, za mu zo mu yi sa a breadboard mu ɗaura, kuma mu buɗe a cikin kwamfuta a Circuit Wizard, ko kuma yanzu zan ɗauko Circuit Wizard in yi in ba ku ku gani a cikin Circuit Wizard kafin mu zo mu yi ɓangaren bidiyo. Wannan shine karatunmu na yau. Idan muka yi ɓangaren bidiyo ɗin, sai mu haɗa menene electrical circuit, menene Ohm's law. Ohm's law ba komai bane, zaka ga wani triangle, za a sa V a nan, I a nan, R a nan. Akwai wani karatun da ake kwanaki mun yi, mun ce abin nan fall into Indian restaurant, in ka riƙe a kanka, ko bolting into an Indian restaurant. Ko a gaba za ka zo ka gani inda muke, ko da yake ba a takardar nan bane, ko na kawo a nan a takardar resistor ne, yadda shi ma za ka riƙe kamar yadda muka ce BB Roy of Great Britain has very good wife. Shi ma nan bolting V into I an Indian restaurant, haka ake sarrafa su. Idan ka riƙe wannan, ka riga ka gama. Ga na wutan AC, ga na wutan DC. Yanzu zan yi a Circuit Wizard, zan bari in yi abin nan kafin mu zo mu ɗaura. Idan muka ɗaura practical, za mu yi wannan, za mu tsaya a nan sai mun ɗaura na practical a kai.
ندي على الفتية الأحرار في زمن أضحى به الحق بالخذلان مدفونا فبالجهاد.